Da su da Kiristoci, waye son zaman lafiya? To in ka faɗi wannan ma ka cuci Kirista.
Gaskiya ne.
Billahi, dan ka haɗa shi da mugun abu.
Ƙwarai ko.
In ka tambaye shi, in ka ce yanzu za ka auna ka ga da waɗannan masu ƙaryar sunna da kuma Kiristoci, suwa suka yi son azan na lafiya, billahi azimi wannan kalmar kawai kai cuta Kirista kai. Dan bai taɓa cewa duk wanda bai yi Kirista ba a kashe shi.
Ba babu.
Ko ya taɓa cewa? To amma su wancan sai su ce in baka nasu, ko kana addinin wa, kana sallah, kana azumi, sai su ce kai ɗin jininka ya halatta, kuma sai su ce sunanka arne. To ashe ma dan ka zo ka ce mani Kirista, wallahi tallahi ni ba karka, saboda na san akwai abubuwa ma da yawa da suka haɗa mu. Na farko, ni dan ɗa ne na Annabi Adamu, shi ma Kirista dan Annabi Adamu ne.
Ƙwarai ko.
Ni mutum ne, Kirista mutum ne, ko ba haka bane?
Haka yake.
Ni na yarda da Allah, shi ma Kirista ya yarda da Allah. Inda muka bambanta, shi da ya taho daga annabawa yana zuwa kan Annabi Isa sai ya tsaya nan, ni kuma sai na isa na yarda da Annabi Muhammad.
Ƙwarai ko.
Saboda haka kuma da ya taho ɓangaren littattafai yana zuwa kan Injila sai ya tsaya, ni kuma sai na isa wurin Alkur'ani. Da haka kenan ku Kirista, yadda duk mai shaida wanda zai yi adalci ya san kuna da sha'awar zaman lafiya, to kaɗan ya rage maku ku ƙaraso wurin Ƙur'ani. Yadda kuka taho tun daga kan Annabi Adam har kuka zo kan Annabi Isa, kuka yadda da Allah, ga Annabi Isa kun yadda da shi, ku ƙaraso wajen Annabi Muhammad dan uwan Annabi Isa.
Gaskiya ne.
Yadda kuma kuka taho kan littattafan nan, kuka zo kan Attaura, Injila, har kuka zo har kan Injila, ku ƙarasa wajen Ƙur'ani na Annabi Muhammad, aminin Annabi Isa.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ku tuna, jituwa ce mai ƙarfi tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad, ba wannan takun saƙa. Kuma idan Allah ya yi magana, wallahi magana ta ƙare. Allah sai da ya ba da shaida kan cewa Kiristoci suna ƙaunar musulmi kuma suna son zaman lafiya. Kaga inda ayat ta yi magana, zalika bi anna minhum, ko ka ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. Sai Allah ce zalika bi anna minhum, Allah ya ce daga cikin su akwai masu son kusanci ga al'umman musulmi, kuma bi anna minhum qissisina, cikin su akwai malamai, wa ruhbanan, sannan akwai masu yawan ibada, wa annahum la yastakbiruna, kuma ba su yi ma gaskiya girman kai.
An yabe su.
An yabe su.
Ƙwarai.
Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, Allah ce idan suka ji abin da aka saukarwa manzo, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi, zaka ga idanuwansu har hawaye suke yi saboda abin da suka gane na gaskiya.
Allahu akbar.
Kenan Qur'ani yaban su ye. Kuma mabiya Annabi Isa, ji wani yabo da Allah ya masu. Sai Allah ya ce wallazina taba'uhu ra'afatan warhama. Allah ce su mabiya Annabi Isa ɗin nan suna da jin kai, waja'alna fi qulubil ladzina taba'uhu ra'afatan warhama. Allah ce waja'alna, mun sanya, fi qulubil ladzina taba'uhu, cikin zukatan waɗanda suka bi Isa, ra'afatan, suna da tausayi, wa rahama, kuma suna da jin kai, in ji Qur'ani.
Ƙwarai ko.
To ku Kirista, Qur'ani ga yaban ku yake yi. Yace kuna da tausayi, kuna da jin kai, a rubuce cikin Qur'ani.
Halayensu masu kyau.
Halayenku masu kyau. Da haka ku riƙe Qur'ani, littafin ku ne.
Gaskiya ne.
Su waɗannan 'yan ta'adda da suka zo suka gurɓata, suka sa ta'addanci cikin abin, ku hita batunsu da Allah kuma biye masu.
Gaskiya ne.
Qur'ani yabon ku yake, waje alna fi qulubil ladzina tabauhu, cikin zukatan mabiya Isa, Allah ce ra'afatan, suna da tausayi. Kaji ku mabiya Annabi Isa, mabiya Almasihu, Qur'ani ya bada shaida yace kuna da tausayi, wa rahama, kuma yace kuna da jin kai.
Ƙwarai ko.
Kuma wannan abun ya isa ku gane, ba gashi na yanzu suna da rabe-rabe ya kajunansu ba, amma irin yadda musulmi masu sallan nan muke zuwa muna ta sukan junanmu, wannan hito ya aibata wannan, wannan hito ya zagi wannan, wannan hito ya kafirta wannan, su ma akwai bambancin fahimta tsakaninsu. Kun ga suna yi? Saboda haka ku gane Ƙur'ani littafin nan naku ne, ku zo ku kama shi hannu biyu. Aikin nan ba namu bane mu kaɗai. Tunda wannan yabon da Allah ya yi maku, inda yanzu za a biye ma masu ƙarya suna, wallahi wannan aya dai a cire ta.
Ƙwarai ko.
A ce an biye masa, a ce cikin Qur'ani akwai abin da kuke so a cire, wallahi sai sun gwada wannan aya, saboda yabo ne Allah yawa Kirista cikin Alƙur'ani. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Saboda haka kaɗan ne ake jira. Annabi Isa Almasihu sai da Allah ya faɗe shi cikin Qur'ani sau 11. Farko aka ce ismuhul masihu Isa ibn Maryam rasulullahi.
Wajihan.
Ismuhul masihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin. Sannan na ƙarshe, inda aka kai na ƙarshen, sai aka ce Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam. Kenan Almasihu sai da Allah ya ta lissawa shi, ya ta lissawa shi, sai da ya faɗa so 11 cikin Alkur'ani. Kawai mu matsalar da muka samu, kawai masu ƙarya suna da suka da ya zama cikin mu suka hito, nan ne kawai muka samu damuwa. Amma wallahi azimi da tsayawa ake a yi wa'azi na fahimta, Krista ya gane, mutunta shi ake, ba wulakanci ake zo aka zo yi mashi ba. Billahi azimi waɗanda za su anshi musulunci Allah ya yi yawa da su, hatta waɗanda suka yi kiransu zuwa ga addinin musulunci din. To ina kiransu su mai da abun cewa suna yi ne don a fahimta, ba don wai su ci masu mutunci ba. Kai ya zama kana so sai ka gama mutum ka ce mai kafiri arne, kuma sai ka kira shi ka ce ya taho. To ya ji tsoro ya taho ko ya fahimta ya taho?
Gaskiya.
Ai fahimta da ita ake gane abu. Kuma ka san matsalar da suka samu su masu kiran kansu Ahlus sunna, wato da suka zo suka kwashe ƙafafuwan kansu kaf da niyyar sun yi tsammanin mu suke rusawa, ashe kansu suke rusawa ga baki ɗaya tsakaninsu da Kiristoci. Ka san abin da ya faru? Su ne suka zo suna challenging ɗin mu da muka ce sai Alƙur'ani, suke cewa duk Ƙur'ani ba raka'o'in sallah.
Ƙwarai kuwa.
Ba inda aka ce akwai. Suka dage kuma so suke sai duniya ta gane. Mu kuma muka ce a'a akwai, muka kuma fiddo su muka karanta, suka ce wallahi ƙarya ne, babu cikin Ƙur'ani. A'a. Ana nan kuma sai suke so su yi wa Kirista wa'azi, sai Kiristoci suka maido musu wannan tambaye, suka ce to littafin ku na Ƙur'ani wanda Allah ya saukar maku, ina raka'o'in sallah? Sun zo da niyyar rusa mu, suka rusa kansu.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Mu da ma mun san akwai cikin Qur'ani, kuma mun karanta wa al'umma musulmi waɗanda suka fahimce mu sun gane sun yadda.
Ƙwarai kuwa.
Ku kuma kuka hito kuka daddaga yatsa kuka ce babu inda raka'o'in sallah suke cikin Alƙur'ani. Muka dage, kuka dage, kuka ce wallahi babu. A'a. To tunda kun dage akan babu, sai kuka je kuna so kuma Kiristoci wa'azi, su kuma sai su tambaye ku su ce to ina raka'o'in sallah cikin Qur'ani? Kun fara cewa akwai?
Babu. Ko alama.
Ku kuka ce ai dama babu. Kuma ku tuna fa hadisai muka ɗauko muka ce to yanzu muna son umarni na raka'o'in sallan nan a hadisi, kamar yadda ga Qur'ani ya kawo su a jere guda 17. To ku kawo wannan umarnin a cikin hadisi, ya zama babu a cikin hadisi.
Ƙwarai kuwa.
To ku kuma nan dan kiyayya da mu kun ce babu cikin Qur'ani, to can ma kuma cikin hadisin babu. To yanzu kun je Kirista za ku yi masa wa'azi su yi mito. Eh? Da kun zo kuka ce akwai a hadisi, sai su ce a to ai hadisi ƙarya ne aka yi ma annabi. Saboda ai ga littafin da Allah ya saukarwa annabin, cikin littafin da Allah ya saukarwa ma annabi babu, ba ku isa ku ce akwai ba kuma, tunda ku kuka ce babu.
Tabbas.
Baki shi ke yanka wuya, ku kuka ce babu ai.
Shi ke yanka waya.
Da niyyar rusa mu kuka yi abun, ashe kanku kuka rusa, kuma kanku ritaya ba ku gane ba.
Haka yake.
Tunda ai dama kun ce babu ne dan a yadda ko? To Kiristoci sun yadda to babu ko? To yanzu kun ce kuma su zo su yi musulunci, sai su ce to ku gwada musu cikin littafin da Allah ya aiko ma annabinku ina umarni? Babu.
Babu.
Mu kuma ga yanan kwance cikin Alkur'ani. Dan haka mu mun san akwai kuma mun karanta wa al'umma sun fahimta, amma ku da kuka ce babu, to ba ku da sauran ku je wurin wani kuma ku ce mai akwai. Sai dai in wasa wancan karerayen za ku yi kuma ku ce to yawwa kun gane kun yi kuskure, wannan kuma magana ita kuma daban, ai akwai an tuba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kuma ni duk waɗanda suke kiran kansu Ahlus sunna dan sun kore wasu a musulunci sun ce masu arna, wata sa'a ban mamaki saboda wani abu guda ɗaya. Shi fa Allah ya ji kan rai wanda ya ƙirƙiri abun, mutumin Jos.
Haka.
Shi ya ƙirƙiro wannan abu, aka zo aka yaɗa shi, sai da suka yi taro, yanzu ga bidiyon nan ana fiddowa, wanda suka taru suka ce sun kore shi daga ƙungiya, sai dai ya zo ya zama memba, amma sun hidda shi daga cikin ƙungiya. Shi fa ya ƙirƙire ta, ya kuma kira su, kuma tsohon soja ne, in fitina kake ji kaga ai baka kai soja ba.
Ƙwarai ko.
Shi wa tsohon soja ne ya kira su ga abun, sai da aka tattara gaba ɗaya sai suka ce to wallahi sai sun hidda shi. To yanzu dan an hidda wannan mutane dan sun zo sun hidda ka musulunci, he ka damu? Wanda ya kawo masa ƙungiya suka korai.
Ƙwarai ko.
Shi kuma da ya kahe ya hi su kahewa, ba taurin kai ba ne, ai shi ya koya masu. Shi kuma ya kahe suka datsu biyu, suka rabu biyu, har yanzu ga sunan guda biyu ne, akwai ɓangaren Jos, akwai ɓangaren Kaduna.
Ƙwarai ko.
To yanzu wanda ya gina gida ya shigo da su ciki suka kore shi, to kuma dan ka zo ba dan ka zo kun haɗu da su a maƙwabtaka, za ka yi mamaki ya maka adalci? Wallahi tallahi ba zai maka adalci ba.
Ba zai ba.
Tunda wanda ya gina gidan ma ya shigo da shi ya kore.
Ƙwarai ko.
Saboda haka wannan aya Yana da kai Kiristoci ku maido hankalinsu ku gane Qur'ani namu.